Yana daga cikin abun da ke rushe kowace al'umma ya hana ta ci gaba shine hasada. Annabi ya ce la yazalun nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi, ci gaba, ci gaban tattalin arziki, ci gaban rayuwa, riskan nasarori da alkhairai a rayuwarsu, malam ya tahasadu, matuƙar sashi baya hasada masashi. Annabi ya ce kun dinga ganin alkhairai iri-iri matuƙar ba hasada a tsakaninku. Kenan kaga idan akwai hasada ba za a isa zuwa ga nasara ba. Abinda ya ɗauki Iblis zuwa ga ƙin sujuda ma annabi Adam shine hasada. Ka dubi goma ta arzikin da Allah ya mishi, ya ɗaga darajarsa, ba matsayi ya bashi a cikin jinnu ba don shi aljani ne. Illa Iblisa kana minal jinni fa fasaka an amri rabbih. Aka sa shi a cikin mala'iku, aka ɗaga darajarsa a cikin mala'iku, amma shi kuma da aka ɗaga darajar wani sai ya hasadata. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dabba ilaikum da'ul umami. A wata riwaya yusibu ummati da'ul umami. Annabi ya ce cutar da ta halakar da al'ummomin da suka shuɗe, Annabi ya ce ta saɗaɗo, Annabi ya ce ta shigo cikin al'ummata. Me ita? Annabi ya ce hasada da ƙyashi da ƙiyayya. Amin. Duk lokacin da ka ga wani cikin alkhairi, baiwa ce ta ilimi, baiwa ce ta dukiya, baiwa ce ta wani talent da Allah ya mishi, ku sa shi a cikin addu'a. Kar ka yadda ka ga ni'ima a tattare da wani wai ka ji zafinta. To ya ce ma Allah shi Iblis shi ne mafi alkhairi akan annabi Adam saboda asalin da aka halicce shi da shi. Mun ji yadda abin da ya ɗauki Yahudawa suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada. Sanadiyar haka duk suka halaka. Duk wadda ya ƙi binsa ya taɓe. Abin da ya sa su ma kafiran Ƙuraishawa suka taɓe hasadar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya kamata a ce shi ne annabi ba. Shi yasa ka kau da kai, kar ka yadda ka kalli wani wai saboda ƙabilarsa wai a ce kana mishi kallon kashe ne. Mun yi wannan bayani. Waje alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ce duk wanda ka gan shi a wata kabila, Allah ce ni na sa shi a kabilar. Ba wadda aka ba shi takarda ya cika ya ce ni kabila kaza nake so na fito. Allah ce ni na karkasa kayana. Kar arziki ko rashinsa, samu ko rashi ya sa ka kaskantar da wani. Na hannu kasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce duk abin da kaga mutane suna da shi na arziki, hanyar cin abincinsu, Allah ce kowa ni na kasa nashi na bashi. Wadda bayi da shi ba laifi yayi wa Allah ba, wadda yake da shi ba wani rawa yayi wa Allah ya bashi ba. Allah shi kadai ne yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Shi yake shimfiɗa arziki ma wadda yake so, shi yake kame ta. Wannan kuma Allah na da cikakkiyar hikima. To sai ya ce ma Allah shi ba zai yi ba. Ba za ka yi ba, ya ce ba zai yi ba. Lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Ya ce kawai ba zai yi ba. To sai Allah ya ce mishi qala fahabit minha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
Lokacin da ya tabbatar da cewa ba zai sujuda ma annabi Adam alaihi salatu wassalam ba, qala sai Allah ya ce fahabit minha. Allah ya ce to ka sauka daga gidan Zai yiwu gare ka ka yi girman kai a cikin gidan aljanna, na yi doka ka ƙi bin dokan kuma kana cikin gidan aljanna ba. Fakaruci, Allah ya ce ka fita, innaka minas sagirin, kana daga cikin makaskanta har ranar alkiyama. Jama'a muna fahimta? Mu bi gaɓoɓin ta yadda za mu fahimce su don su mana sauƙin aiki da shi. Wato shi Allah, daga lokacin da ka sa ƙafanka a cikin saɓon Allah, to kuma ka sa ribas akan ci gaban rayuwarka duniya da lahira. In dai duk abin da ka gani, in dai laifi ne, in dai laifi ne, wallahi malam, duk lokacin da ka ganka a cikin sabon Allah, to ka samar ma kanka matsala. Shi ɗan adam bayi da wani magabci, wani makiyi wadda ya fi tasiri akan cutar da shi, wallahi kamar sabon Allah da yake yi. Kaga inda aka faro ta kenan? Kaga inda aka faro ta kenan? To gaba za mu zo mu ji shi ma annabi Adam da ya ci itaciyan Allah ce shi ma ya fita. In dai sabon Allah ne, in dai sabon Allah ne, wato ka duba darajanta Iblis da Allah ya yi, yadda ya ɗauke shi saboda kimanta shi aka kai shi cikin mala'iku, ya zama ya saje a cikinsu, duk abin da da su gudanar da shi ake gudanarwa. An kimanta shi ko ba a kimanta shi? An kimanta shi. To sanadiyar ƙin wannan sujudar, a lokaci guda abu huɗu Allah ya haɗa mishi. Abu na farko, Allah ya ce mishi fita daga aljanna. Abu na biyu, Allah ya ce ya tsine mishi. Wa inna alaika la'anati ila yawmiddin. Allah ya ce na tsine maka har ranar alkiyama. A wata aya, wa inna alaika la'anata ila yawmiddin. Duk la'ana Allah ya ce ta tabbata akan ka Iblis har ranar alkiyama. Abu na uku ya ce innaka minas sagirin, kuma har tashin alkiyama a kaskance za ka rayu. Na huɗu ya ce kuma duk wanda ya bi ka, Allah ya ce shi ma ba na yinsa. Allah ya ce duk wanda ya bi ka, Allah ce zan muku kuɗin goro da shi. Jama'a mun fahimta? To ba wata uquba, doktor, da Allah zai ma bawa, ba uquba, horo da Allah zai ma bawa mafi tsanani a rayuwa kamar Allah ya fita harkanka. Ba uquba da za a maka mafi muni kamar Allah ya fita harkanka, ya ce ba ruwansa da kai. Waɗannan munafukai ga labarinsu a cikin suratul Tauba. Yaudarar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Allah ya ce ka gaya musu har abada ba ni ba su. Allah ya ce maka har abada ba shi ba kai.